Mu je, mu je Walida, kin fiye sanyin jiki. Sai kin je kin makara.
Kai. Daga ina kake?
Hajiya, ashe ya kin tashi?
Ban sani ba, na ce ma daga ina kake?
Na ɗan je ne na ba mai gadi saƙo.
Kai tsaya, kar ka sake ka rena min hankali. Baka kwana a cikin gidan nan ba. Ko ka ɗauka ban shiga ɗakin ka na ga baka nan ba? Salim, wai me kake so ka zama ne?
Hajiya, me yake faruwa da nake jin hayaniya?
Wannan yaron bai kwana a gida ba. Alhaji, na sha gaya ma baya kwana a gida. Yanzu fa ya dawo cikin gidan nan fa. Bai fa kwana a gidan nan ba malam.
A'a, wani irin magana kike ne haka? A takura yaro haka ba dare ba rana. Look, ki saurara. Maybe yaron nan ya tafi ko wajen abokan suna wasu harkoki ko suna meeting ko motarsa ta lalace, amma kin zo kin dami yaro da surutu. Ba haka ake ba, for God's sake. So da Allah ki daina irin wannan. Please, ka je ka kwanta ka huta, ka ji?
Thank you, Daddy.
Alhaji, ba na so kullum ana maimaita magana ƙwaya ɗaya. Na fa sha gaya maka. Mun daɗe muna wannan abin da kai. Yaron nan ya ƙi ya shiryu fa. Wannan fa abin da kake fa ba san shi fa ba fa shine so ba fa. Baya kwana a gida.
Ki saurara mana hajiya, baya kwana a gida.
Wannan ƙauna ce ka nuna masa ko
me? Ko ba za ki iya saurare na ko in fitan ƙyale ki? A dan na ƙwaya ɗaya kuma shikenan sai a ɗaura ma zani da tsanani. Ba ki san irin abubuwan da suke faruwa ba. Look hajiya, ina da kuɗi, na tara, dole ɗana ya ji daɗin irin abin da na tara. You know? Irin wannan yaro ake sa shi kawai je jininsa ya hau ba gaira ba lili at younger age.
Ni na shiga masifa. Wannan wace irin rayuwa ce? Ina so a nan gurin. Yaro yana neman lalacewa.
Walida, abin da nake so na gaya miki shine duk namijin da ya kirawo ki ko ya ce ki zo wani guri ko ya ce ki shigo shagon shi, kada ki sake ki je. Idan kika sake kika je, zai lalata miki rayuwa. Zai iya kashe ki. Sannan zai sa rayuwarki a cikin wahala. Kin ji ko? Ki kiyaye.
Haba, ai ka riga ka sani ni ba ni da matsala. Ba ni da matsala wallahi, so nake kawai in ɗan sammace shi. Kawai in fasa ɗakin nasa, saboda ka san ya babbani kuɗi a wannan satin, zai mun magana, ni kuma ba na so ya fahimci komai. Ka san in ba ni ba ɗin ba a cin kuɗinsa. A haba, kar ka ji komai, kar ka ji komai. Ina gamawa zan ma magana. Kai gaya, ina zuwa. Wata yarinya na gani ban san ta ba kuma a layin nan. Mai zafi ce wallahi, ke ka sani. Ina zuwa da Allah. Ina zuwa. Ƙanwata. Daga makaranta kike ne?
Eh, daga makaranta nake.
A nan unguwar dama gidanku yake?
Eh, a nan ne. Eh, yana can kusa da bakin ruwa.
Okay. Dala nan gidan zaki shiga ki kira mun Amir, ki ce Salim yana kiransa. Na san ba za ki yi min kiwa ba. Daga ganin ki na san iyayenki sun miki tarbiyya. Da Allah daure ki kirawo min shi. Ki daure ki je, kin ji.
To.
Menene haka?
Kar ki damu mana, kar ki damu mana. Ake kanwata ce. Dan extra lesson kaɗan zan miki. Mana.
Empty house, you hold inside my heart, my love. Wa alaikum salam.
Halima, wanke wanke kike ta yi haka?
Wallahi, sannu da zuwa. Yawwa. Na ga yau kin dawo a makare ne, ba kamar yadda kika saba dawowa.
Ke dai bari, talaka bawan Allah. Sun mai da mu ƙarfe 5 ne maimakon ƙarfe 3.
Na ga ai kina ma ƙoƙari, ke mace ce mai kamar maza.
Halima ke da to ya mutum zai. Dole ka fita ka nema. In baka nema ba waye zai baka?
Kina da gaskiya.
Ban ji motsin yar taki ba. Na sani babu Islamiyya balantana in ce ba su taso ba.
Wa kenan Walida? Na ɗauka ma ko kin ɗauke ta ne kuna tare da ita.
A'a. Kina nufin Walida bata zo gidan nan ba bayan an taso su daga makaranta? Bata zo ba. To ina Walida ta je? Ina ta shiga?
Kin ga, ki kwantar da hankalinki, wataƙila ma a makarantar ne suka riƙe su ba su taso su da wuri ba.
A'a Halima, ƙarfe 1 ake taso su. Amma kin ga yanzu har ƙarfe 5 ta wuce bata dawo gidan nan ba?
Kuma fa haka ne maganar ki gaskiya.
Na Walida ta shiga. Ina zuwa.
Ina kuma za ki je ki dawo mana. Ki dawo fa dan Allah. Kai.
Ko ka gane ni?
Eh, na gane ki. Ba ke ce kullum da safe ba kike wuce da wata yarinya, daga baya kuma sai yarinyar ta dawo. Ke kuma da yamma sai ki dawo.
Ni ce baba. Don Allah ko ka ga wucewar yarinyar? Saboda na je gidan da take jira na ne, in na taso daga wajen aiki mu taho tare, amma ba ta nan. Shi yasa na tambaye ka ko ka ga wucewarta.
Eh to gaskiya yau dai ban ga dawowarta ba, amma ban sani ba ko bayan na tashi ta zo ta wuce.
Na gode baba.
Bawa Allah. To bawa Allah akwai dai wata matsala da ta faru. Sai dai
Sai dai me ya faru? Me ya faru baba? Eh?
Eh to abin da ya faru shine akwai wasu gidaje can manya da ake ginawa. Ya haƙuri.
A ina sauraron ka ne.
Wato
Wato me? Ka faɗi mana baba kai tsaye kana ta.
Eh to abin da ya faru shine ihun wata yarinya aka ji. Ihun shi ya sa jama'a suka ji suka yi gurin a guje suka ce wannan ihun wace suna zuwa sai suka tadda wani yaro ne da wata yarinya ko lalata yake da ita ni dai ban sani ba. To sai ganin haka sai suka kama yaron da duka. Suna cikin dukan sai wani sai ya ce to kar su kashe yaron nan sai yi wa 'yan sanda waya. Da yawa 'yan sanda waya sai suka zo suna zuwa da yaron da yarinyar gaba ɗaya suka tafi da su.
Ka ga yarinyar?
A.
Baba 'yata ce.
A, aikin ga mai yiwa ba wai yarinya ba ce, ba lalle ba ne ko ita ce, ta yiwa wata ce daban.
To, na gode baba, na gode.
Yallaɓai na kawo ƙara ne.
Baiwar Allah, a farko ina so in ji cewa ita wannan baiwar Allah ɗakin ki ta shigo ta da ke ki ko ɗakin ki kika shiga tafi ƙarfin ki ta yi miki duka?
Eh yallaɓai, har ɗaki ta bi ni ta dake ni.
Hujja ta farko. Ɗakin ta bi ɗakin ki ne?
Ɗaki na.
Kin shaida?
Wallahi yallaɓai.
Ke, ki gaya mana gaskiya. Kin ji ko?
Dan kika yi mana ƙarya wannan ha a gaban kotu da shi za a je rubutun da za a yi.
Wallahi yallaɓai, wai daga mijinta ya shigo na gaishe shi.
Shikenan ta fara zagi na. Na shiga ɗaki na ƙyale ta, ta bi ni ɗaki tana ta duka na. Yallaɓai, zaman gidan haya hauka ne?
Ba hauka ba ne, ita ga ƴar Falastini. Kin wa mijinta magana.
Za mu je mu kamo ta, amma sai dai motar babu mai.
Kuma kin san ba wanda zai je ɗauko miki mai laifi kyauta.
Me kuke jira har yanzu ba ku sallama wannan baiwa Allah ba?
Oga, yawan za mu je mu ɗauko aboki da wata suke faɗa ita ne.
Yallaɓai, ga wannan.
Ke! Mun ce ki ba mu kuɗi ne?
Salamu alaikum. Yallaɓai, sannun ku da aiki.
Hajiya, lafiya?
Eh, lafiya. Ina jin yarinyar da aka ce an mafaɗe ‘yata ce. Da Allah ku taimaka ku nuna min ko ita ce. Dan bata dawo gida ba.
She's alright, Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Ki daina tada hankalinki. She's alright.
Ku taimaka ku nuna min, ban sani ba ko ita ce, dan Allah dan Annabi.
Ki kwantar da hankalinki. Mu nan dama an ƙirƙire mu ne saboda yi wa jama'a hidima. Wannan giwar ba ta wasa ba ce. Kwantar da hankalinki. Duk mai sauƙi.
She's alright. Tana asibitin Korona.
Ita ce, ita ce, Walida ce ‘yata. Me ya miki? Walida ce ‘yata. Walida ce ‘yata, me kika yi mishi? Wayyo Allah, na shiga uku, me kika yi mishi?
Ya isa Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Shi ainihin wanda ya aikata laifin yana hannu yanzu. Should make sure mun bi miki hakkin yarki. Ina mahaifinta yake yanzu?
Mahaifin Walida ya rasu. Mahaifinta ya rasu ya bani da Walida. Na ɗauka ita ce hasken rayuwata. Sai ga wani ya zo ya ɓata mata rayuwa.
It's alright, ki tashi mu je don za mu buƙaci bayanai daga bakin ki da yawa. Suna da matuƙar muhimmanci, ki tashi mu je. Mu je.
Idan muka tafi, waye zai kula da ita?
Mu je, mu je, it's alright. Ko Batula za ta kula da ita. Ba ki da matsala. Mu je. Let's go. Ki yi haƙuri, kar ki sa wannan a ranki, mu je. Everything will be alright, mu je. Let's go.